Zurfafan ilimummuka wanda in ba a gurin maulidi ba wani karatun ba za ka ji shi ba. Sai a natija da albarkaci na maulidi sai ka ga malamai suna ta ba mu zurfafan ilimi, kuma muna ɗauka mu amfana da su. Sannan idan muka duba a jigo na maulidi ne shine nuna wa mutane irin girman matsayin da Allah ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine jigo. Sannan kuma wurin maulidi babban abin da ake buƙata shine mutum ya samu halarta ya zauna a yi da shi. A wurin maulidi ko ka ce wani abu ko baka ce ba, in dai ka halarci wurin ka zauna an yi zaman da kai, to ka gode wa Allah, shine babban muradi. Muradi shine ya zama an yi zaman da kai, saboda wuri ne mai albarka, kuma wuri ne wanda aka shirya shi saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka gani a nan yanzu ba baƙon shi mai gayyata ba ne, a'a, baƙon Annabi ne, domin ba wanda ya kawo kowa wannan guri sai shi Annabi. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ya ba da shi ne wa duniya don ya zama rahama ga dukkan duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi da Allah ta'ala yi, Allah ya aiko shi ne don ya zama rahama ga dukkan talikai. Kuma Allah ta'ala sai bambanta yanayin yadda ya aiko annabin da yanayin yadda ya aiko sauran annabawan da suka gabata. So annabawan da suka gabata, kowane annabi, kowane manzo, idan Allah ta'ala ya aiko shi, to sai kaga Allah yakan keɓe shi ne ga iya ƙabilarsa kaɗai. Kamar kawo ƙabilar Adawa, sai Allah ta'ala ya ba su ɗan uwansu Annabi Hudu, shi ne ya zama manzonsu shi kaɗai. Allah ta'ala ya ce wa ila Adin akahum Huda, zuwa ga Adawa mun aika musu ɗan uwansu Annabi Hudu, shine a matsayin annabinsu kuma manzonsu. Sannan ga ƙabilar Samudawa sai Allah ta'ala ya aika musu a annabinsu ɗaya, shine Annabi Salih, sai zama shine manzonsu. Allah ta'ala ya ce wala Samuda akahum Salihan, zuwa ga Samudawa mun aika musu ɗan uwansu Annabi Salihu. Sannan haka a Madiyana sai Allah ta'ala ya aika musu Annabi Shu'aibu. Kamar yadda a wata ruwaye, wata ayar sai ta nuna ɗan uwansu ne, wata ayar kuma sai ta nuna a'a, ba ɗan uwansu ba ne, an aiko shi ne ya taho. Ayar da take cewa wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, wannan ayar kaga ta nuna Annabi Shu'aibu ɗan uwansu ne. Ayar da take nuna cewa ba ɗan uwansu ba ne shine ayar da take cewa kazzaba ashabul aikatal mursalin, sai ce iza qala lahum Shu'aibu. Anan bai ce iza qala lahum akuhum ba, sai ce iza qala lahum Shu'aibu. To ƙarƙashin wannan ayar sai wasu malamai suka ce ba ɗan uwansu ba ne, wasu malamai suka ce a'a, aikata shi kashi biyu ne, akwai inda yake zama ɗan uwansu, akwai inda kuma ba ɗan uwansu ba ne, kamar ashabul hijr. To nan yakan ya je musu a matsayin manzo da ba ɗan uwansu ba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Ala ayyi halin ne, abin da yake so nuna mana, duk ƙabilar da Allah ta'ala ya aiko wa annabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kowane annabi iya inda aka ƙayyade man ya isar da saƙo, to iya nan saƙon ya zai tsaya. Yanzu Annabi Hudu ba zai ƙetaro da saƙonsa ko aikansa ya zo cikin Samudawa ya zama manzo ba. Haka Annabi Salihu ba zai tsallako ya zo cikin Adawa ya zame musu manzo ba. Haka Annabi Shu'aibu ba zai ƙetaro ya zo cikin Adawa ko Samudawa ya zama annabinsu ba. A'a, kowane zai tsaya iya inda Allah ta'ala ya aika shi. Annabi Musa ga Bani Isra'ila kaɗai, haka Annabi Isa. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ta'ala ya tashi aiko shi, sai ya aiko shi ne ga dukkan duniya gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakinna aktsaran nasi la ya'lamun.
Ba mu aiko ka ba sai dan ka zanto ga kafa ga dukkan mutane gaba ɗaya, ka zama kai annabi ne na dukkan alam gaba ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya ce ka shelanta duniya ta sani, su ji ta bakinka. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka ce musu, ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Ma'ana a shi annabi manzo ne dukkan mutane gaba ɗaya. Malamai suka ce manzo ne ma na dukkan alam duka. Zaka ce alam, in ka cire Allah ta'ala to komai yana cikin alam. To shi annabi manzo ne ga dukkan talikai, hatta mala'iku annabi manzon su ne, hatta aljanu annabi manzon su ne, hatta dabbobi annabi manzon su ne. Shi ya saka Allah ta'ala da yi magana akan aikan sai ya ce tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Liyakuna lil alamin, ya yi ko annabi dan ya zanto naziru ga dukkan talikai gaba ɗaya. Kaga Allah da yake nuna godiyarsa sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, shi Allah rabbul alamin ne. Haka shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sama rasulun ne ursila ila alamin, manzo ne wanda aka aiko shi ga dukkan talikai gaba ɗaya. In dai ka zama halittar Allah to annabi manzon ka ne. Shi ya saka maulan mu shekul islam wasu adatul anam yake cewa jamadatu hazal kaun tadri muhammadan. Ba wai abubuwa masu rai ko masu motsi ba, a'a, jimadat, sandararren abu wanda baya motsi na wannan kaunin a ko'ina take, a sammai ko a ƙasai. Sai Shehu ya ce tadri muhammadan, sun san waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi ya saka aika ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta gangame dukkan talikai gaba ɗaya, duk halittu gaba ɗaya, kowa da kowa annabi sallallahu alaihi wasallam a manzanta ne. To wannan zai iya nuna maka cewa Allah ya fifita annabi akan annabawa da ya aiko. Kuma sannan duk annabin da Allah ta'ala ya aiko 310, kamar yadda malamai suke faɗa, a hadisi ya tabbatar annabawa 124,000, manzanni 313 ko da 15 ko 17 ko da 19, wanda aka filin za a kai sa ce 313. To 313 nan in ka cire shi annabi na ƙarshe, kaga in ka ɗauki manzanni 312 tun daga kan manzon shari'a na farko annabi Nuhu har zuwa kan annabi Isa na kusa da ƙarshe, su kaga in 313 ne kenan sun zama 312. To wannan 312 da suka kawo aika ta Allah ta'ala, suka zo suka isar da saƙon Allah, ba inda Allah ta'ala ya ce sun saƙon ya cika. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, sai Allah ya nuna cewa to tunda annabi na ya zo yanzu saƙo ya cika. Amma kafin zuwan annabi, aikar ta Allah ta'ala da ya koma manzanni 310, amma sai Allah ya ce har yanzu da saura. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai Allah ta'ala ya ce to tunda annabi na ya zo komai ya cika cicin. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce al-yawma, a yau ne, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin. Tunda annabi na ya zo to na cika, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cike muku addinin ku, ba abin da ya rage. Sannan wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na rufe, na cike muku ni'imata. Inda sauran wani ba addini to zo annabi ya cike shi. Inda sauran wani ba ni'imomin da Allah ta'ala ya yi wa bayi, to zuwan annabi yanzu duk wata ni'ima ta cika, ba wata ni'ima da za ta biyo baya, babu ita. Ba wani abu da zai zo ya cike addini, babu. Allah ya kammala da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabin sai zama shine katibul anbiya.
Cikamakin annabawa. To kaga in ka dubi wannan, gashi Allah ta'ala ya kuma manzanni sun zo sun isar, amma bai cika ba, sai ya ce da manzo Allah zo sai ya cike. A hadisin da Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa misali na da misalin annabawa, annabawa da suka shuɗe, misali na da su, sai ce kamar misalin mutum ne ya gina gida, da ya gina gida, fa akmalaha wa ajmalaha, ya cika gidan, ya ƙawata gidan, gidan yayi kyau, gida kyansa ya kai, gida ya kai, gida kyansa ya kai. Duk wanda ya zo kewaye gidan, annabi ya ce zai ce gida ya yi, amma kuma a gini daga wani guri sai aka bar ƙofar bulok ga guda ɗaya wanda ba a sa ba. To kaga duk kyan gida aka ce ga wani guri nan inda ya kamata a sa bulok a toshe ba a sa ba, kaga kowa ya zo sai ya ce ina ma an toshe wannan gurin. Haka manzon Allah ya ce gashi gida ya kai, amma akwai ƙofar bulok ɗaya da ba a sa ba. In mutum ya kewaya ya faɗi kyan gida, annabi ya ce sai mutum ya ce ina ma an cike mawdi'a zakan labin inda wannan burkin yake. Sai manzon Allah ya ce ni ne wannan bulok ɗin da za a toshe wannan gidan. Ma'ana ginuwar annabawa duka, in manzon Allah bai zo ba to har yanzu suna da gibi, ba su cika ba. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ce ni ne kamar wannan block ɗin. Kaga da an sa wannan inda aka bar block ɗaya, da an sa shi an toshe, an yi filasta, an fente, sai ga gidan yayi kyau. Duk girman gidan, inda wannan kofan ba za a ga kin gidan ba. To haka duk zuwan annabawa dukansu, in duk annabawan Allah 124,000 nan, inda manzon Allah bai zo to har yanzu ba su cika ba, kyansu bai cika ya batse ba. Amma da manzo Allah ya zo sai ya ce sai na zama ni ne ƙofar wannan block ɗin da aka sa, sai na tushe gidan yayi kyau. Shi ya saka Maulana Shekul Islam yake cewa annabi wa katimu silkin rusul, shine cikamakin tsarin annabawa. A tsara annaba da aka zubin annabawa, duk yadda aka zuba annabawan, sai da katimin su ya zo sai ya zama shine katim na sirkin rusul gaba ɗaya. Yadda zubin annabawa yake, da annabi ya zo sai ya zama shine ya cike musu, sai zama katibul anbiya. To haka duk inda ka duba a koyaya, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake zama a ado, ko ya zama daban, ko nashi makamu ya zama daban da na annabawan da suka shuɗe. Haka idan muka duba a annabawan da suka gabata, Allah ta'ala idan ya ga dama sai ya haɗa annabawa biyu a zamani ɗaya, kamar Annabi Ibrahim, kaga sai aka haɗa shi da Annabi Lutu a zamani ɗaya. Sannan ga ɗan shi Annabi Ishaq, ga ɗansa Annabi Ismail, duk a zamani ɗaya. Sannan ga jikansa Annabi Yaƙub, domin Annabi Ibrahim ya ga ɗansa kuma ya ga jikan shi, dukansu kuma annabawa. Saboda Allah ya ce wa min wara Ishaqa Yaqub, bayan mun baka Ishaqa akwai jika Yaqub kuma zaka gan shi. To duk a zamani ɗaya, ga shi Annabi Ibrahim, ga Annabi Lut, ga Annabi Ishaq, ga Annabi Isma'il, ga kuma ɗan Annabi Ishaq Annabi Yaqub. Haka shi kansa Annabi Yaqub sai aka haɗa shi zamani da ɗansa Annabi Yusuf. Kaga wannan duka annaba ne biyu, uku, huɗu a zamani ɗaya. Haka in ka ɗauko Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wa taslim, shi ma sai Allah haɗa shi da uwansa Annabi Haruna, duka a zamani ɗaya. Haka Allah yake yi, sai haɗa wannan annabi da wannan a zamani ɗaya haka. To amma da aka zo janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Isa kafin a aiko da annabi sai da aka samu shekara kusan 600 ba wanda aka aiko a matsayin manzo, babu. Daga Annabi Isa sai aka dakatar, aka samu fatara, zamani na fataran manzanci babu shi. Lokacin da a shekarar da za a yi ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama a wannan shekarar Domin a nuna maka bambancin makamin da na saura, sai Allah ta'ala a shekarar giwaye kenan, shekarar da za a haifi annabi, sai Allah ya dakatar da ɗaukar cikin ya mace a gun mata. Sai Allah ya tsara a shekarar duk matar da za ta ɗauki ciki sai dai ta ɗauki cikin ɗa namiji, ba maganar ɗaukan cikin ya mace. Duk gaba ɗaya matan da suka ɗau ciki a wannan shekarar da za a haifi annabi, to dukkansu maza ne, ba cikin ya mace. Haka Allah ya tsara. Saboda me? Saboda tara na zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so ya kawo namiji zai sauka, namijin ma wanda ake ce namijin mazaje. To tun da an shirya zai zo a wannan shekarar, Allah bai yadda wanda za su yi raki zuwa nashi ya zama akwai mace a ciki ba. Yasa duk matar da take da ciki, kawai kada'an Allah ya shirya cikin na ɗa namiji ne. Haka kuma ranar da Allah ya shirya haifar annabi sallallahu alaihi wasallam, ran da zai sauka duniya, kuma a ranar sai Allah ya zaɓi wata rana ta zama yawmul isnai, rana ta biyu a lissafi. Aka ce Lahadi shine al'ahad, sannan yini na biyu sai zama al-isnai. To sai Allah ya zaɓi wannan ranar yawmul isnai. A ranar Allah ya zaɓi manzon Allah zai sauko duniya. To a wannan zuwan da manzon Allah zai yi, lokacin da Nana Aminatu za ta sauko da shi, sai Allah ta'ala ya dakatar da naƙudan kowace irin mace. Duk wata mace mai ciki, ko da an shirya a ranar haihuwarta ne, sai Allah ya ce a dakatar. Duk wata mace mai naƙuda a ranar, ba maganar ta haɗa naƙuda da Sayyida Aminatu Ummu Sirri wal Asrar, ba zai yi ba. Allah bai shirya hakan ba. Sai aka dakatar da naƙuda kowace irin mata. Daidai lokacin da manzo Allah zai sauka, Allah ya shirya a cikin dare na ranar Litinin. A ranar Litinin ɗin kuma sai aka yi can cikin dare dab da asuba, Allah ya dakatar da duk wata hayaniya ta duniya gaba ɗaya. Kaf duniya an dakatar da duk wata hayaniya. Inda dabba mai kuka, to an dakatar da kukanta. Inda jariri a gefe mai kuka, an dakatar da kukan jaririn a ranar. Inda jakuna masu kuka, duk an dakatar. Allah sai ya shirya ya kawo wani sanyi na musamman. Sannan Allah ya ce Jibrilu, ka gaya mala'iku su sauko. Allah ya ce wa Jibrilu a taurarin da ke sama su yi ƙasa, saboda duka saboda zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To haka Allah ya shirya daidai lokacin da Sayyida Aminatu za ta sauko da manzon Allah, ita kaɗai aka ba dama na ta yi naƙuda a daidai lokacin, amma ba a yi da kowace mace ta yi naƙuda ba, domin kada wata rana ka ɗaga kai ka ce ai lokaci ɗaya ka haife mu da annabi, ko rana ɗaya ka haife mu da annabi. Babu wannan. Haka Allah ta'ala ya ga dama shirya manzon ya sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da za a haifi annabi kuma, ba wai an haife shi ne kamar da ake haifan sauran jarirai ba, a'a. Malamai suka ce kasan cibiyar sai da Aminatu ne ta tsage kawai, sai hasken manzon Allah ya fito. Da ya fito sai ya zo da sujuda, ya yi kabbara, sai ya daga yatsansa ɗaya sama, alamu yana nuna ɗayantakar Allah. To a wannan lokacin da annabi ya zo a haka, duniya ta yi hasken da bata taɓa yin irinsa ba. Domin na Amina ce a lokacin sai da aka haska mun katangon Basra, ina Maka ina hango katangon Basra. Sannan hasken da manzo Allah ya zo da shi, ba gidan da bai shiga ba a cikin Makka. Duk Makka hasken da manzo Allah ya sauka da ya sai da ya shiga gidan kowa a gidan a cikin garin Makka. To in ka dubi wannan, abin da ke nunawa shine hatta shekaran da zai zo sai da aka bambanta da sauran shekaru. Haka ranar da zai zo sai da aka bambanta shi da sauran ranaku. Shi ya saka a maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake magana akan Watan da aka sauko da annabi, jin daɗin watan da shi ne ɗaya a cikin watanni, watan Rabiul Awwal. Kaga Shekul Islam sai ka ce kamar kansa ya ɗauka watan, sai ya ce hani alli Ibrahima laha hilaluhu. Ku taya Barhama murna, watansa ya kama. Laha hilaluhu, watansa ya kama. Kaga in ka kula nan damir na uku ne ce hilaluhu, wani hawan ɗin damir ne da zai kuma kun shi mai magana, kun shi zai koma, sai ce ani alli Ibrahima laha hilaluhu. To duk da nashi ne ya ɗauka kansa, sai raba, sai ce hilalun badalin naziri na jamaluhu. Wannan ya ɗan barkusa wa mutane ne, wanda Allah wanda kai ma za ka samu ganin watan kuma ka ji murnan da ya kama shi Ibrahim, kai ma kira ya kama ka. To da ya magana akan wata, abin da yake so in nuna mana yadda zamanin ya zama daban da sauran zamani. Shekaran da annabi zai zo ya bambanta da sauran shekaru, haka ranar da annabi zai bambanta da sauran ranaku, to haka kuma garin da annabi ya sauka sai bambanta da sauran garuruwa shi ma. Shi ya saka Maulana Shekul Islam da yake magana sai ya ce hilalu rabi'in nake magana a watannin, ba kowane ne ke magana ba. Kar ku ji na ce ani alla Ibrahim laha hilaluhu, ku ɗauka wani wata da ba a ya ce ina da hilalu rabi'in, ina magana wata Rabi'ul Awwal ne, saboda fihi ja'a Muhammadun, a cikin annabi ya sauka. Shi yasa da yi wannan magana na wata dan ya nuna maka girman garin da annabi ya sauka. Sannan sai Shehu yake cewa li afdali ardin, sai ce ahalla afdalu mursali, garin da ya fi kowane gari falala, sai aka samu manzon da ya fi kowane manzo ɗaukaka da falala kuma sai sauka a garin. Saukar manzon Allah a Makka sai yake nuna gari ne amintacce, gari ne mai girman gaske, gari ne mai darajar gaske, har Allah yake rantsewa da garin, yake cewa la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka, wa anta hillun bi hadzal balad, ya Rasulullahi zaka sauka a garin kuma zaka ci garin. Sai Allah ya ce wa walidin wa ma walad, ya rantse da mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi, wa ma walada, kuma ya rantse da duk ɗan da zai haifa shine ya Rasulullahi. To wannan ka duba girmama inda annabi ya sauka. Sannan haka a wasu ayoyi Allah ta'ala ya ce wa tini wa zaitun wa duri sinin, sai ce wa hazal baladil lamin. Da ya rantse da tin, ya rantse da zaitun, ya rantse da dutsen Ɗuri Sina inda ake hira da annabi Isa Musa. Sannan sai Allah ya ce wa hazal baladil lamin, kuma ina rantsuwa da wannan gari na Makka. In ka kula da ya ce wa tin, sai ƙara cewa wa zaitun, sai ce wa ɗuri sinin, amma da ya zo kan Maka sai ce wa hazal baladil lamin, dan ya bambanta maka. Can da ya ce wa tin bai ce wa hazal zaitun ba, da ya ce wa zaitun bai ce wa hazal ɗur ba, a ya ce wa tin wa zaitun wa ɗuri sinin. Kuna da ya zo kan Maka sai ce wa hazal balad, sannan ina rantsuwa da wannan gari, bai ce da wancan zaitun da wannan tin da wannan zaitun da wannan dutse ba, a'a kawai ya kasu ne ya adaba su a kai akan tin wa tin wa zaitun wa ɗuru sinin. Amma da ya zo kan Makka sai nuna girman Makka, sai ya ce wa hazal baladil lamin, ina rantsuwa da wannan gari na Makka, amintaccen gari. To wannan duka yana nuna girman inda manzon Allah ya sauka. Wa hazal baladil lamin, ya ambace shi balad, sannan kuma sai ambaci garin al-amin, amintaccen gari. Makka amintaccen gari ne. Sannan wadda za ta haifi annabin ita ma amintacciya, sai da Aminatu. Sannan wanda za a haifa a garin shi ma amintacce, al-amin. Kaga Sayyida Aminatu a cikin gari al-amin, sannan za a haifi al-amin. Wannan duka yana nuna wasu martabobi ne. Garin kansa amintacce ne. Shi ya saka ma a wasu ayoyi da yake magana akan Makka, Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Sai ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Sai ce wa man dakalahu kana aminan. Ga wannan tartib can a ita wadda za ta haife shi Aminatu, sannan wanda za a haifa Al-Amin, sannan garin da za a haife shi Al-Amin, sannan wanda ya shiga gari shi ma amin. Wa man dakalahu kana aminan. Wannan duka abin da yake nuna mana, yana nuna mana girman matsayi da Allah ta'ala ya ba annabi. Kuma in annabi ya raɓi abu, to abin dole ya daraja. Ko aka raba abin ga annabi, to abin da dole ya daraja. Shi yasa Makka daraja ta ta bambanta da duk wani gari da ka sani, Baladul Amin. Sannan haka a unguwar da aka haifa annabi, wannan unguwar sai ta girma kowane irin unguwa. Sannan haka gidan da aka haifi manzon Allah sai fi kowane gida a duniya. Kuma inda aka ce a nan annabi ya sauka, aka haifi annabi, wannan gidan ya fi kowane gida a duniya, ba gida irin wannan. Shi ya saka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa da Allah ya yi ƙabilu, sai yi ƙabila mai girman gaske wanda nake cikinta. Sannan haka da ya zo fidda gidaje, manzo Allah ce sai ya zaɓi gidanmu akan gidaje gaba ɗaya. Sai zama da gidan da nake sai fi kowane gida. Da kansa yake cewa ana kai wa kun baitan. In ana magana gida, annabi ya ce na fi ku gida. In ka ɗauko hatta a ƙabilar da ya fito a ciki, sai da manzo Allah ya magana a kanta. Hadisin da sai dai Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Abbas yake magana a kai, manzo Allah da kansa yake cewa inna Allah iktara khalqahu faktara minhum bani Adam, summa iktara bani Adam faktara minhum al-araba, summa iktara al-araba faktara minhum Quraish, summa iktara Quraish faktara minhum bani Hashim, summa iktara bani Hashim faktara ne minhum walam azal kiyaran min kiyari. Ala man ahabba al-araba fa bi hubbi ahabbahu, wa man abgada al-araba fa bi bughdi abgadahu. Abin da hadisi yake nuna shine manzo Allah ya ce Allah ya zaɓi halittunsa gaba ɗaya. Inna Allah iktara khalqahu, duk halitta da Allah ya to Allah ya zaɓe ta ne, kowace irin halitta ce, kuma yana son kayan shi. Ba zai wuce ka ce jakuna ko karnuka ba, halitta ce ta Allah, Allah yana so kuma ya zaɓe su. Sai da ya zaɓi kare ya halicce shi, sai da ya zaɓi jaki ya halicce shi. Duk halittarsa Allah ya ce in annabi ya ce inna la iktara khalqahu, Allah ya zaɓi halittunsa. To da ya zaɓi halittu gaba ɗaya, ya zama na halittunsa kaf. Yanzu ka suranta ajiye halittun Allah gaba ɗaya a gabanka, ka ɗauka duk halittar Allah ka san su, ga su a gabanka. To da aka tara halittu duka, abinda za ka suranta kuma shine duk halittar ka ɗaga a ciki, to Allah yana son kayan shi, Allah yana son wannan halittar. To a cikin hakan sai manzo Allah ya ce faktara minhum bani Adam. Sannan sai Allah ya rege a cikin halittunsa duka, sai ya zaɓo bani Adam, sai zama a girman matsayi da daraja da ɗaukaka da duk martaba da kake nema, sai Allah ya ce to babu kamar 'yan Adam. Yanzu ka suranta a halittu duka Allah ya tsamo 'yan Adam. Manzo Allah ce faktara minhum bani Adam, sai ya zaɓo bani Adam ya zama ba mai daraja. Shi ya saka ma Allah ta'ala yake cewa walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Mun karrama bani Adam akan halittu duka. To yanzu an zaɓo bani Adam. Ƙarƙashin wannan ayar malamai sai suka ce daraja da Allah ta'ala ya bani Adam ta fi ta duk halittu gaba ɗaya. Sai aka ce to mala'iku ba? Sai malamai suka ce darajar ɗan Adam ta ɗara ta mala'iku, duk da cewa ba mujmalin na mala'iku ba.
Sai aka za cire wasu mala'iku a ciki, aka ce ban da su: mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil, malakul mauti Azra'il kenan, irin su Lurwanu, irin su hamalatul arshi, akwai almala'ikatul muqarrabun. Sai malamai suka ce to in ban da su, in ka cire su, to darajar ɗan adam ta fi ta sauran mala'iku. Wasu malamai kuma suka ce eh, haka ne, amma in aka zubo da annabawa cikin jerin gwanan 'yan adam, a 'ya'yan Adamu in aka zubo annabawa aka haɗa, sai aka ce 'yan adam da annabawan duka aka haɗa, aka ce 'yan adam, bani Adam, in suka amsa wannan, to anan babu keɓe kowane irin mala'ika, daraja ta ɗan adam ta ɗara har na mala'ika Jibril. Walaƙar karamna bani Adama. To a irin wannan zaɓin da Allah ta'ala ya zaɓi bani Adam a cikin halittu, sannan sai manzon Allah ya ce su maktara bani Adam, su ma bani Adam ɗin, yanzu ka ɗauka ga mu an ware mu 'yan adam a gefe a cikin halittu, daraja mu ta fita duk halitta. To a mu 'yan adam ɗin kuma sai manzo Allah ya ce su maktara bani Adam, sannan sai Allah ya ƙara tankaɗewa ya rege a cikin bani Adam ɗin kuma sai fidda su maktara bani Adam, faktara minhumul araba. A bani Adam ɗin kuma sai fiddo ƙabilar Larabawa. Yanzu kaga an tankaɗe a halittu, an rege, an fita bani Adam. To yanzu a bani Adam kuma Allah ya tankaɗe ya rage, sai fita ƙabilar Larabawa. Kaf bani Adam gaba ɗaya ba mai darajar Balarabe. Kaf ƙabilu ba, duk ƙabila gaba ɗaya ba ƙabilar da take da daraja a cikin 'yan adam ɗin kamar ƙabilar Larabawa. Haka Allah ta'ala ya tsara, manzo Allah ke faɗin haka. Faktara bani Adam su muktara minhum al-araba, ya zaɓo Larabawa, jinsin Larabawa. In aka ce wannan Balarabe ne, to zaɓaɓɓe ne a gurin Allah ta'ala. To sannan a halittu an fidda bani Adam, sannan a bani Adam Allah ya rege, ya tankaɗe, ya zaɓo Larabawa, ya ce ba su. Sannan sai manzo Allah ya ce sun maktara araba, sannan su ma Larabawan sai aka yi tankaɗe da reraya, sai aka a cikin su ɗin sai aka tsamo sun maktara araba faktara minhum Quraishan. A cikin ƙabilar Larabawan sai Allah ya fito ƙabilar Quraishawa, sai ya zama da kuma ba su Quraish. To yanzu kaga ana ta tankaɗe ko a zaɓo a ƙara zaɓa, a zaɓo a ƙara zaɓa, an zo kan Quraishawa ba su. Yanzu ga Quraishawa a tare, a Laraba ma ba su. To yanzu sai manzo Allah sai ya ce su maktara Quraishan, su ma Quraishawan sai Allah ya ɗaga ya tankaɗe rege, sai ya ƙara zaɓo fattara minhum bani Hashim. A Quraishawa kuma sai aka fito ƙabilar Bani Hashim. Yanzu ƙabilar Bani Hashim ta fi Quraishi, Quraishi ta fi Larabawa, Larabawa sun fi bani Adam, bani Adam sun fi dukkan halittu. A tankaɗe da rereya an zo an tsaya kan Bani Hashim. Sai manzo Allah ya ce sun maktara Bani Hashim, su ma Bani Hashim sai aka tankaɗe aka rege, manzo Allah sai ya ce faktara ne minhum, sai ya zaɓo ne a cikin su. Yanzu kaga an zaɓo annabi, an fito shi a cikin Bani Hashim. Da kansa sai ce walam azal, ni annabi ban gushe ba, kiyaran min kiyarin, kiyaran min kiyarin, kiyaran min kiyarin. Zaɓi ne daga zaɓaɓɓu, zaɓi ne daga zaɓaɓɓu, zaɓi ne daga zaɓaɓɓu. Ma'ana shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne shi manzon Allah. Zaɓe da ya zo kan annabi sai zaɓe ya ƙare. Da ya tsaya a nan, annabi sai wani waiwaye mai girma zai ce ala, ku saurara ku ji, man ahabbal araba. Kun ga waccan kabilar ta Larabawa da aka zaɓo a cikin bani Adam ya zo ba su, kar ku ga an zaɓo Quraishu, an zaɓo Bani Hashim, a'a, ku kula, man ahabbal araba, duk wanda ya so Larabawa. Sai manzo Allah ya ce fa bi hubbi ahabbahum, to so na ya sa ya so su. In ka ji kana son Balarabe, manzo Allah ya ce to an ɗaga maka son annabi a zuciyarka.
Shi ya saka ko da wasa ko a comment tali kenan, ko a rubutu, ko a social media, ko a labaru, ko a wani abu, in ka ji ana maganar Larabawa, kar ka ji propaganda na Yahudu sun sa an ɗauko Laraba ana caccaka su, kai ba ka faɗa ciki masu caccaka su, zai taɓa ma imanin, zai affecting imaninka, saboda Laraba ba abu wasa ba. Shi ya saka manzo Allah ya ce man ahabbal araba, duniya ta ji, duk wanda ya so Balarabe, fa bi hubbi ahabbahum, so na ya sa ya so su, inda baya so na ba zai so su ba. Shi yasa kake ga sam sam bai Yahude baya son Balarabe, saboda san Balarabe san annabi ne. Yasa ba sa shiri kwata kwata. Sannan haka sai manzo Allah ya ce wa man abgadahum, duk wanda kaga yana kin Larabawa, yana zagin Balarabe, yana kwazafar Balarabe, ya hana Balarabe gurin zama, ya rinka gaya masa bakar magana, yana cin mutuncin Balarabe, sai manzo Allah ya ce fa bi bugudi, ba su yayi wa ba, sai da ya fara yi min tukuna sai ya masa, inji manzo Allah. Kin Balarabe kawai kin annabi. To kaga in muka kula yan uwa, nan akwai abun lura. Girman kabilar zaka duba, me yasa Laraba suka zama haka? Saboda Annabi Muhammad ya fito a cikin su. Fitowar annabi a cikin su sai kabilar ta yi daraja. Man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. San su din imani ne. Ai shi yasa Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu sahibul waqti, da yazo irin wannan gabar sai ya ce da ani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi dam'in kawabalin min fu'adin muqattalin. Sai Shehu ya ce arani uhibbul urba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Abin da Shehu yake nuna shi ne ya ce da ani jamalul Mustafa, ni Barhama ya ce cikin kiraye-kirayen da annabi yake min na fusga, ya ce yana daga abin da ya ƙara fusgo ni gurin manzo Allah, ya ce jamalu na Mustafa, kyan annabi, kyan annabi, ya ce sai fusgo ni, in ji Shehu. Fa ajabtuhu, sai na amsa wa annabi bi dam'in, da wani irin hawaye, bi dam'in kawabilin, da wani irin hawaye mai zuba kamar mamakon ruwa. Sai ce min fu'adin muqattalin, daga zuciya da aka kashe ta da soyayyar annabi. Sannan sai Shehu ya ce a rani kun gani nan, wanda bai ganni bai ganni, in ji Shehu, wanda bai san da bai san ni, in ji Shehu. Sannan sai ce ni kaina, ya ce ina ganin kaina ne, a rani uhibbul qurba, ya ce wallahi ni mai son Larabawa ne. Haka Shehu ya ce uhibbul qurba, ni mai son Larabawa ne, saboda wancan hadisin da ya ce man ahabbal araba fa bi hubbi ahabbahum, wanda ya so Laraba san annabi ya sa ya so su. Sai Shehu ya katse sai ya ce to ku sani uhibbul qurba, ni mai son Larabawa ne, uhibbul qurba. Ta yadda zaka shaida haka, duk wanda ya je Kaula zai ba da shaida. In ka shiga Kaula, Madinatu Kaula, kafin hakan duk wanda ya shafi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ga shi dai kaga shi harshensa, kabilarsa ba Laraba ba ne, harshensa ba Larabci suke magana ba, Wolof ne harshensu. To amma duk inda kaga jinin Shehu yana magana, baya magana sai da harshen Larabci, dan ya tabbatar maka cewa soyayyarsa ga annabi ta gaske ce, sannan san shi da annabi na gaske ne. Cewarsa da ni mai son Larabawa ne, haka abin yake. In ka shiga Kaula kai ka ce Madinan Larabawa ka shiga, saboda ƙaunar annabi. To shi yasa ya ce uhibbul urba, ni ina son Larabawa, wa sahaba jumlata, ina son sahaban annabi gabaki ɗaya, wa alan, ina son alayen annabi, wa ansaran, ina son Lansarawa mutanen Madina. Kamar ka tambaye Shehu dan me kake son waɗannan duka da Larabawa da alayen annabi da Lansaru, sai ce li hubbil muzammili, saboda son annabi na, annabi al-muzammil. To kaga kenan wannan zai iya nuna maka girman kabilar da annabi ya fito a ciki. Shi saka a wani hadisi manzo Allah yake magana ya ce ku so Larabawa saboda abu uku, ku so Larabci dan abu uku.
Na farko annabi ce ni annabin ku balarabe, ka so larabci dan annabi balarabe. Na biyu manzo Allah ya ce alqur'ani larabci ne. Na uku manzo Allah ya ce yan aljanna za su yi magana da larabci. Kaga ta cikin aljanna magana da yan aljanna za su yi da larabci za su yi magana. Yan wuta ne aka ce za su yi magana da harshen Hindu, sun yan wuta Indiyanci za su yi. Amma yan aljanna, mu yan aljanna mu larabci za mu. Amma su yan wuta musu can su Hindu za su, su Hindu za su. To wannan yana nuna maka girman harshen da manzon Allah ya fito a ciki. Hatta alqur'anin sai ya shirya shi da harshen manzon Allah, fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Mun sauka qur'anin sai ce bi lisanika, da harshenka, da harshen manzon Allah. Akwai Yahudawa da suka ce a kafiran Makka suka ce ai shi ƙur'anin da yake karanta muku bukuratan wasila, safiya da marce, suka ce ai inna ma yu'allimuhu bashar. Sai suka ce inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne bai Yahudi yake annabi yana zuwa gun wasu Yahuda a cikin Makka. A ba malam wuri. Bismillah, ga wuri mana. Bismillah, bismillah, bismillah. Ah, bismillah, shi a ƙasa yake, shi a ƙasa yake. Sanda zuwa, sanda zuwa. Muna wa maulanmu barka da zuwa. Su kafiran da Maka suka ce ai ainihin ƙur'anin da yake karantawa, ya suka ce inna ma yu'allimuhu bashar, akwai wani bai hude shi yake koya ma. Kaji bai hude ne yake gaya annabi. Ko da akwai wasu makera Yahudawa a cikin Makka. Da Allah saboda ya san suna da addini, in zai wuce sai ya biyo ta gurin su haka sai ya wuce. Karamci irin na manzon Allah. Sai kafaran Larabawa sai suke tunanin abun su yake samu yake tarawa kafin ya ce shi annabi. Sai Allah ya ce musu ai ba haka ba ne. Lisanun da yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen suke cewa su suke koya annabi ai ajami ne, ai gwaranci ne, ba larabci ba ne. Shi kuwa haza lisanun arabiyyun mubin, shi kuma alqur'ani harshe ne na larabci a bayyane. To wannan ke nuna cewa a larabci darajarsa da kimarsa ta ɗara duk wani harshen da ba shi ba. Haka Allah ta'ala ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, sai ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Haka muka saukar da littafin na alqur'ani arabiyyan da harshen larabci. Can ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, mun sauƙaƙa alqur'ani da harshenka. Ma'ana ƙur'anin kansa yayi sauƙi saboda me? Saboda albarkacin harshen manzon Allah larabci. Shi ya saka ma yanzu in za ga yaro ɗan shekara 12 ya haddace alƙur'ani, albarkacin harshen annabi. Sannan a wata ayar har Allah shi ya lantawa yake yace wa laqad yassarna alqur'ana lizikr, haƙiƙa mun sauƙaƙe alƙur'ani mun yi shi tabbas lizikri ɗin nan. Akwai malaman da suka ce ma'ana hadda a zikru a nan, da suka ce mun Allah ya ce mun sauƙaƙa alƙur'ani dan a haddace shi. Tunda can fa inna ma yasallahu bi yassarnahu bi lisanika, nan kuma sai ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikr, mun sauƙaƙa alqur'ani tabbas dan hadda. Har Allah yake shelantawa fa hal min muddakir, akwai mai neman hadda mu bashi. Me ke nuna wannan? Har yanzu yana nuna girman darajar harshen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can ga girman kabilar, ga girman Quraishin, ga girman Bani Hashim, ga girman gidansu, ga kuma inda ya fito. Inna la yaktara kalqahu faktara minhum bani adam, summa iktara bani adam, faktara minhum al-araba, Su maktara al-araba faktara minhum Quraishan, su maktara Quraishan faktara minhum Bani Hashim, su maktara Bani Hashim faktara ni minhum wa lam azal kiyaran min kiyari. Kaga zabi daga zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi saka kamar da na gaya mana da farko, duk wani abu da ya rabi annabi to abin yakan yi daraja. Shi yasa a garuruwan ba kamar Makka, a unguwa ba kamar unguwar da aka haifi annabi, a gidaje ba kamar gidan da aka haifi annabi, a ɗakuna ba kamar ɗakin da aka haifi annabi. Da kansa sai ya ce wa ana khairukum baitan, na fi ku gida. Sannan haka in ka zo kan iyaye, ba mai iyaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana tutiya yana tinkawo da iyayen shi. Manzo Allah kansa bai bari ba, yana ji da girman iyaye. Sai ke cewa kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahi min ladun adama ila an waladani abi abi wa ummi. Ka duba kalmar min ladun adama ila an waladani abi wa ummi. Na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanyar banza ba. Tun daga kan kakanmu Adam ila an waladani abi wa ummi, har zuwa lokacin da mahaifina Sayyidi Abdullahi Abu Sirri wal Asrari wa ummi da mahaifiyata Nana Aminatu Ummu Sirri wal Asrari suka sauko da ni suka haife ni. Sai ce lam yusibni min sifahin jahiliyyati shay'un, wani abu na jahiliya bai biyo hanyar da na biyo ba. Kaga annabi yana nuna girman hanyar da ya fito da kuma girman iyayen. Ya ambace su abi wa ummi, babana da babata, mahaifina da mahaifiyata, abi wa ummi. Kai wannan abun da wannan ummu kana ganin akwai irinsu? Babu. Shi yasa a wani hadisin da kansa ya ce wa ana, da ya ce wa ana khairukum baitan, na fi ku gida. Sannan kuma a wani gurin sai ya ce wa ana khairukum aban, na fi ku baba. Ma'ana ya duk babanka in ka zo da shi, kowa ya ka babansa ba, kowa ya ka babansa a tara a gani. Tun daga kan annabi Adam har zuwa wanda za a haifa na ƙarshe ya ce ga babana, kowa ya zo da babansa a wannan tsakanin a tara su a gani. Da zaran manzo Allah ya zo da Sayyidi Abdullahi Abu Sirri wal Asrari Abul Barakati wal Barakati, to ya shafe baban kowa. Wa ana khairukum aban, ba magana baban kowa yanzu, baban kowa ba baba ba ne. Duk iyayenmu sun zama tarkace, na shi nashin shi kadai shine baba. Wa ana khairukum aban. To shi saka hatta a girma in ka zo iyaye ba iyaye irin nashi. Ka duba Larabawa sukan kira abin da suka haifa da wasu irin sunaye. Za ka samu irin su Abdul Uzza, za ka samu irin su Harbu, za ka samu irin su Mur, duk sunayen Laraba ne. Amma shi da aka zo kan nashi sai aka ambaci sunan baban da Abdullahi, Abdullahi. Sannan mahaifiyar sai aka ambaci ta da Aminatu. Sai ka san wannan shirin Allah ne. Abdullahi, sai dai Abdullahi, sai da Nana Aminatu. Sannan ko wanda suka karɓi renonsa ka duba mai Nana Halimatu Sa'adiyya, ga ta Halima, ga ta Sa'adiyya. Ko a reno baban shi a hannun wadda za ka ga kamar ba wata shahararriya ba ce. A duk wanda ya raƙo manzo Allah sai ga shahararren abu ne. Ba zai wuce jaki da yake hawa ba. Jakin da aka samu a yaƙin Kaibara, da aka zo rabon ganima, jakin sai ya zo a rabon annabi. Har an yi ƙoƙarin sa shi a wani guri, aka ce a wannan jakin na manzon Allah ne, ya zo cikin rabon annabi. Sai ga annabi yana magana da jaki. Manzo Allah sai yake tambayar jaki, kai jaki a sunanka? Sai ce jaki ce sunan shi Yazidu dan Shihabu. Ya ce shi ne jaki na ƙarshe a gidansu. An yi jakuna 60 a irin gidansu, kuma gidan nasu duk Yahudawa ne. Ya ce amma shi ne na ƙarshe, ya zo a hannun wani baƙin Bayahudi a Kaibara. Ya ce in ya zo zai hau shi sai ya ƙi yadda, ya tutsu, sai ta dukan shi. Shi yake gaya annabi wani maganar, in ya lafta mar kaya sai ya tutsu ya zubar da kayan, ya ta dukan shi, ya ce oho dai.
Ya ce gashi yanzu ya zo shi ne jaki na ƙarshe a gidansu. Ya ce yanzu ya zo ya haɗu annabin ƙarshe, kuma ya alƙawari ba wanda zai hau gadon bayansa in ba annabin ƙarshe ba. Ya ce ya Rasula, na ji daɗin wannan rana, ita nake jira. Sai manzala ya ce to za a sun canja ba suna, yanzu sunanka ba Yazidu ɗan Shihabu, yanzu sunanka Ya'fur. Manzala sai ya samu suna Ya'fur, sunan jakin manzon Allah. Wannan jakin sai da ta kai fagen da idan annabi zai aika sai ya kira shi, ya ce je ka unguwa kaza ka kira mun wani. Idan ya zo unguwar, in ya zo ƙofar gidanka sai ya buga ƙofar da ƙafa, da ƙafarsa zai buga ƙofar ka. In ka buɗe da ka ga jakin ka san ba sauran jakuna ne haka ba, jakin annabi ne ya ne ya zo. Manzo Allah yake kira sai ya juya. In ya juya ba zai tafi ba sai ka fito. Da yake ka san shi in aka ce annabi ne yake kiran ka, mu lura yan uwa, inda za a ce annabi ne ke kiran ka, in ka fito ka gane jaka da manzon Allah ne, to ba buƙatar ka ce bari in koma in shiryo. A'a, in ka ce bari ka koma ka shirya, wannan komawa taka za ta iya zame ma haɗari. Kawai da ka fito kawai bismillah ne tafiya. Shi jakin ba zai tafi sai ya zo da kai har gurin manzon Allah. An ce akwai lokacin da ya tura shi gurin Sayyidi Abubakar, da ya jiyo an ce jakin sai durƙusa yana son Sayyidi Abubakar ya hau gadon bayansa. Sai ya taɓa jakin ya ce wane ni in hau jakin da manzon Allah yake hawa? Haka yi da ko jakin suka tafi. To wannan jakinsa kenan. Yasa yanzu a yau ina mamakin wasu daga cikin uwa matasa, ka ji mutum ya naɗa kan shi suna jakin manzon Allah, har an ɗauki abin kamar ana ganin wani abu ne mai araha, har a ringa cewa akwai wanda ake ce jakin annabi ko jakin manzon Allah. Wannan ba akwai sula da ba ciki. A kiyaye da irin wannan, kar a ga wai kankantar jakin, a'a, ana ganin jaki ne to bari ni in zama jakin. A'a, wannan jakin ya fi ƙarfin ka kawo shi cikin jama'a ba, wallahi ya girma haka. Kai yanzu inda jakin annabi zai bayyana a yau a duniya a kan shiga shi, ya kake gani? Za mu iya ba da iyayenmu fanso jakin, ba wai mu kanmu ko 'ya'yanmu ba, a iyayenmu za zama fidan ga shi wannan jakin, saboda girman jakin. Jakin yana nan, ran da ya ji manzon Allah ya wafati, an yi kukan wafatin manzon Allah, shi ma jakin ya ringa gudu a Madina, yana buga kanshi da bango, ya gwara kansa a wannan bangon, sai zai samu wata tsohon rijiya sai ya fada cike, ce ba zai zauna a duniya da babu annabi a cikin ta ba. To shi yasa duk wani abu da ya shafi manzon Allah, ya uwa, abin nan yana da kima na gaske. Duk abin da aka ce kaza na annabi ne, to wallahi ya sha bamban da duk abin da kake ganin yana akwai irin sa din. Ba ɗaya suke ba. Yanzu hatta jakin, kar ka ɗauka wai jaki ne haka, a'a, shiryayyen jaki ne. Da an ce raƙuma annabi shiryayyen raƙumi ne. Ran da ya shiga Madina a hijira, shi da sai na Abubakar suna shiga Madinar, me ya faru? Ga raƙumin da annabi ya zo a kai, kowa sai ya ce wa annabi dari ya Rasulallah, masaukinka gidana ya manzan Allah. Kowa zai ce gidana akwai abu kaza, akwai madara, akwai abinci, akwai nama, akwai ciku, ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce Abubakar, gaya musu yanzu a saurari taguwa, kallu sabilan naqa fa innaha ma'mura. Yanzu hankalin kowa ya zo kan wannan raƙuma ta manzon Allah. Annabi ya ce sako ne daga fadar Allah zai ke zuwa mata. Kallu sabilan naqa fa innaha ma'mura, Allah ne zai bata abin da sako, ku batta duk inda ta je ta durkusa, a nan za a gina gidana, a nan kuma za a yi masallaci. Yanzu hankalin kowa ya dawo kan abin nan raƙumin annabi, raƙuma da kasuwa. Kawai sai ta tashi, sai take takawa, tana takawa ana biye da ita, tana zuwa daidai inda yanzu masallacin Annabi yake, a nan ta durkusa. Sai annabi ya ce to a nan Allah ya ce raƙumar ta sanar da mu a nan za a yi gidan da masallaci. Aka gina gidan, aka gina masallacin, da gidansa da masallacinsa da guri ɗaya. To haka duk wani abu da ya raɓi manzon Allah darajar gaske ne da shi. In ka zo kan takalma annabi, ko takalma annabi, kar ka ji an ce takalma Ka ɗauka za ka haɗa su sauran cikin sauran takalma. A'a, takalmin annabi to yanzu duk takalmin duniya ba su ne shi takalmi ba, tarkace ne na annabin ɗaya shi ne takalmin. Wanda wannan takalman na manzan Allah da su aka yi Isra'i aka yi Miraji, sun kai inda annabi zai kwabe, Allah ya ce kar ka kwabe, hawo da takalma, ba irin su ake kwabewa ba. Wannan takalman akwai lokacin da annabi ya shiga cikin wata gona, sabai suna tare, kiwo ya shiga wata gona ba su gan shi ba. Hankalin sabai ya tashi, suka ce ba mu ga annabi ba, maza a kula, akwai yahudu, a shiga nan a duba ba a gan shi ba. Sai Abu Huraira ya zo wajen katangar da annabi yake ci, ya kewaya ba mai shiga, a tsawo ba zai iya tsallaka ba, sai ya sa hannunsa ya ringa yagunar jikin katangar, hannun na jini, ya fasa katangar ta ƙasa ya shiga, ya tada annabi a gonar. Annabi ya ce lafiya Abu Huraira? Ce mun neme ka ba mu ganka ba, hankalin ya tashi. Shi ce ta ina ka shigo? Ya ce fasawa ne ta ƙasa ne shigo ya Rasulullah. Ya nuna annabi ya tsinsa inda ya gwaguye katangar ya shiga. Sai annabi ya ce ina sauran sahabbai? Ya ce na baro su can bayan gari, ni ne tsammanin kana nan. Sai annabi ya cire takalman su guda biyu ya ce riƙe su Abu Huraira, kuma maza ka koma cikin gari, duk wanda ka haɗu da shi nuna bar takalmin, inda ya ga takalman nan an bashi aljanna. Yanzu rabon aljanna aka ba takalmi. Abu Huraira ya ɗauko takalman ya shigo gari, duk wanda ya haɗu da shi zai nuna mar ka gane takalman nan? Eh, takalma annabi ne. To yanzu takalman sun baka aljanna, da kaga takalma kawai kai dan aljanna ne. To yanzu wannan takalma ka ce ɗaya suke. Imamun Nawawi ya kawo wannan hadisi, yana na cikin Riyadu Salihin. Wannan takalman ka ce ɗaya suke da sauran takalma? To idan kai za a nuna maka gansu ka zama dan aljanna, dawo kan Abu Huraira da yake ɗauke da takalma, kai kana ganin wani makami za a bashi? Dawo kan takalman kansu, wani irin makami ne da su? Dawo kan kafafun da suke hawa kan takalma, sannan ka zo zatin da yake ɗauke kafa take ɗauke da shi, sannan take hawa kan wannan takalma, wani irin daraja ke jikin wannan takalma? To shi yasa da an ambaci takalma kar ka ɗauka ɗaya suke da sauran takalma, wallahi ba ɗaya ba. Shi yasa wani bawan Allah, Allah ya gafarta mar, yake cewa Annabi Muhammadu ya ce takalminka ya fi kowa. A gaya wa kowa takalman manzo Allah sun fi shi. Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Saboda haka mu mun sallama, ba mu ba, ba 'ya'yanmu da jikoki ko iyalai ko mata ba, a'a, takalman manzo Allah sun fi iyayenmu ba. Mun sallama ta nan. Amma sai ka ji suna ya za a ce takalmi ya fi dan adam, ana magana dan adam ka ce takalmi, waye kuma dan adam? Ana magana takalman manzon Allah. Shi ta sunan ya ji takalma sai yake ganin kamar sauran takalma ne, in an ce sun fi kowa sai ringa mamaki. To shi kaga da ya ji wannan sai ya ce a takalman ake maganan ana so a rage musu daraja, sai ya ce murhun gidan annabi ba ga takalmi ba ya fi kowa mukami. Sai ya ce murhun da ake dafa manzon Allah abinci, in kuna ganin takalma to murhun da ake wa annabi abinci ma ya fi kowa makami. Wannan takalman ne Imamu Alfazazi mai ishiriniya da yake magana a kan sai ya ce a hinnu ila taqbili mawdi'a na alihi, shauki na da buri na in samu inda manzon Allah ya taka da wannan takalman nashi ne kuma in sumbanci gurin. Maulamu Shekul Islam sai ce ni kuma walaiti a kunul yawma turbata na alihi, ni kuma in zama ƙasar da take jikin takalmin annabin nake so in zama, saboda sun san me takalma. Da yawa. Saboda haka mu gode wa Allah, Allah ya gama mana komai da ya ba mu manzon Allah a matsayin shine annabin mu, ya mu musulmai, ya bar mu akan masoya manzon Allah, za mu taru mu yi maulidi saboda shi. Wallahi mu gode wa Allah, wannan falala ce mai girman gaske. Allah mun gode maka. Wanda ya haɗa wannan maulidi ɗan uwanmu yayanmu Mali Ishaq, Allah ya saka mishi da alkhairi, yadda ya haɗa ya kyautata wa mutane zato akan masoya annabi ne, kuma muka zo muka taru Allah ya sa cikin diwaninmu ya tabbatar da mu cewa mu masoya annabi. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuban harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Ana cikin wannan zama mai albarka kuma sai Allah ya ƙara albarkatan mu da wata hadara mai girma, hadarar da duk inda kaga ana maulidi daga gurin su aka tsotso, a hadara ta maulanmu, murabbinmu, Sheikh Muhammad Jinjiri. Allah ya ƙara mashi rahama a cikin raudar shi mai albarka, ya ba mu albarkacin shi. Da shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma sai ya taho mana, wanda kowa ya san shi, mashahuri ma'aruf, a Sayyidi wa Maulaya a Sheikh Malam Ahmad Faidu. A shi Allah ya kawo mana shi, shi ma kuma insha Allah za mu ji daga gare shi. Muna fatan Allah ta'ala ya albarkace mu cikin albarkarsu. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya mana arzikin umra da hajji a bana ya rabbal alamin, mana arzikin ziyarar raudar manzon Allah. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya mana arzikin ganin annabi a cikin barcinmu ne wa ya rabbal alamin. Bukatunmu na duniya da lahira Allah ya biya mana, ya sauƙaƙa mana komai, ya zama mai sauƙi, ya tsare mu, tsare mana imanin mu. Muna roƙon Allah ta'ala albarkacin wannan haɗuwa, albarkacin wannan zama, kamar da muka yi addu'a da farko, ɗan uwanmu da muka rasa shi a yau, ɗa ga maulanmu Khalifa Fatihu, jika ga maulanmu Shehu Ibrahima, Sayyidi Aliyu Harazimi, da ya amsa kiran Allah a yau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara jaddada rahama cikin raudarsa. Allah ya sa inuwar Shehu Ibrahima radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Wannan yake cewa wai bai iya tajwidi kuma bai iya rubutu ba, amma ya iya Qur'ani.
Na'am.
Ya ce to ya haka ɗin, mutane suna gani kamar bai iya wani abu ba, ne ke tambaya.
To wai wanne ya rubuto tambaya wai bai yi tajawidi ba, bai yi wane ne ba, amma ya san Alƙur'ani har ya rubuta shi. To ai Alƙur'ani in ka same shi ka samu ilimi gaba ɗaya. Mutane ne suke bambantawa a addu'a, sai ka jana cewa malamanmu na ilimi da na Ƙur'ani. A'a, ai Alƙur'ani shine tushen duk wani ilimi. Duk wani ilimi da ka sani, Alƙur'ani shine tushensa. Ta inda za ka san Alƙur'ani shine tushen ilimi gaba ɗaya, shine ma ilimin duka. Can da Allah ta'ala yake cewa, Allah ya ce, yana magana kan Alƙur'ani yake cewa, da ya ce wala taqutuhu bi yamini ya zallar tabal mubtilun, sai ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Baka rubuta Alqur'ani da hannunka ba, balle a ce kai ka kawo shi. Sai ce bal huwa ayatun bayyinatun, Alqur'ani ayoyi ne a bayyane. Allah ya ce ya sa su fi sudurin lazina utul ilm, ya sa su a cikin zukatan wanda ya ba ilimi. Kenan duk wanda ka samu da Alqur'ani to an ba shi ilimi. Su tajawidi, su nahun Alqur'ani, su waye da kake ga duk daga baya ne aka kawo su aka gyaggyara. Yanzu irin su nahu, akwai wanda ya zo da aka karanta masa Suratu Tauba, bara'atu minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu minal mushrikin fasiru fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin wa azanu minallahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, sai yasa wa rasulihi, anna Allaha bari'un minal mushrikina, maimakon wa rasulu sai ce wa rasulihi. Ma'ana Allah ya barranta da mushrikai, ya barranta da annabi. Sai ce a to ya za Allah ya barranta da annabinsa? Sai yake so ya sa ɗan ƙaiƙayi a ransa. Sai aka ce a'a, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu bari'un minal mushrikin. Mun gane ai. Yawwa, to saboda ire-iren waɗannan sai Sayyidi Ali, akwai almajiransa da ake kira Sayyidi Ibrahim Khalil Abul Aswad. An ce shi ya fara sawa ya rubuta nahawu na Alƙur'ani, ya fara Ƙur'ani nahawu, wasalin Ƙur'ani.
Ya sa ya wasalce Alƙur'ani, amma a baya ba wasali suke karanta Ƙur'ani, su san kayan su. To shi sa hatta a yau in ka kawo duk wanda ya haddace Alƙur'ani har ya kai ga rubuta shi, da tajawidin naka da nahawun naka, kowanne fanni a nahawu, kowanne fanni a tajawidi, wallahi malamin Alƙur'ani ya san shi. In dai ya karanta, ya haddace, ya rubuta, to an gama. Da tajwidin da nahawun fa duka duk ya gama da su. Kowanne fanni kawo masa a nahawu, yana na a cikin Alƙur'aninsa. Yanzu tajwidi zaka ja su izhari bi gunna, izhari bi gairi gunna, ba su ne su kalkala su waye ba. To yanzu shi ma da cin Alƙur'ani in ka zo har hajjin ɗinsa zai baka. Da ka zo yanzu irin su a rufu'a guda biyu don mataininan da ake cewa akwai inda za ka ga rufu'a guda biyu, sai a ce maka a'a, wannan a tumaki ne, wannan kuma kura. Ko za a ce wannan tafiyar tumaki, wannan tafiyar kura. Za ga ɗaya a can sama, rufu'a ce sai ɗaya ta hau saman ɗaya, rufu'a ce sai ga ɗaya ta shiga cikin ɗaya. To su a gun malaman tajawidi in sun zo kiran, akwai irin kiran da suke ba. Shi kuma malamin Alkur'ani da ya zo wannan gurin ya san kiran da zai mai shi ma a tajawidancen, amma kuma ya san wanda baki ne ya sa ya kura ko ya awaki. Da ya zo ya san me ya sa ya kura ko ya awaki, shi ya san kayan shi. An ce akwai wani malami na nahau, ya kware a nahau sosai, har yana ganin zai wa mai Qur'ani gyara. Sai wani malama ya ce ku bar shi. Da saka ya ce ka san kowane nahawu a Qur'ani, kowane wasu ya ce ya san shi. Sai ce to shikenan, me za ka ce da wannan ayat ta cikin Suratu Yusuf? Wa asarruhu bida'a, wa asarruhu bida'a, wasance mana ƙarshen. Sai ce bida'atin mana, wa asarruhu bida'atin, saboda shi a nahawunsa yana ga wannan ba'un din harfin jarri ne, da'atin ɗin nan sai zama ismun majrurun bibi. Sai ce wa asarruhu bida'atin. Mai Qur'ani zai ce masa a'a, wa asarruhu bida'atan. Shi kuma ya ce san ba zai ba sarruhu bida'atin. Sai ce in dai wanda Jibril ya kawo annabi ne, to bida'atan ne ba bida'atin ba. Sai ce saboda shi wannan ban ba harfin jarri ba ne, ismin ne gaba ɗaya. Wa asarruhu bida'atan a nan sai ne ya zama maf'ulun bihi, amma ba zai zama ismun majarurun ba. Sai ce in kana neman mai ismin majarurin, sai ka je can inda suke cewa waji'ina bi bida'atin, akwai ƙarin ɗaya bar waji'ina bi bida'atin muzjitin fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina. To wancan bi bida'atin, wancan shine zai zama banka na harafin jarri, bida'ati ya zama ismun majarurun bibi. To yanzu kaga shi mai Alkur'ani ko da wasali ko ba wasali, in ya zo ya san ko menene a gurin. Mun gane ai. To saboda haka dan uwa, akwai wannan malamin nan na Saudiya, Sheikh Usaimin, in ana maganar tajawidi ya ce da Allah ku bar maganar tajawidi na, ku bari mutane su karanta Alkur'ani. Haka yake cewa mutanen Saudiya, Sheikh Usaimin. Saboda haka dan uwan dai ka hada ci Alkur'anin ka, riƙe shi jam, riƙe kayanka, kana cikin zababbun bayi. Sun ma'aurar sanar kitaban da zai naska baina min ibadina, wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, zalika huwa al-fadlul kabir. Jannatu adn yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasun fiha harir. Wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba 'anna al-hazana inna rabbana lagafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Akwai irin su ma'aurasuna, akwai su ma'aurasuna, akwai wa aurasana. Wannan duka mai Qur'ani ya san kayan shi, duk kuma tajwidin ne da nahau. Summa aurasna, aurasna fi'ili ne madi, sai zama mabniyun ala sukun littisali bina adalla ala fa'il. Summa aurasna, Can kuma sai ce wa aurasa na larda, sai masa fataha gaba ɗaya, wa aurasa. Kaga wa aurasa na summa aurasna, can ɗauri car, nan kuma car tana na fataha ta. Duka shi mai Qur'ani ya san wannan, ko ka kamar abin nan wane ne nahwul wadihu su wani ajrumiyar ka, ko ya karanta ko bai karanta ba, suna nan a cikin kwakwalwarsa. In ya zo rubutu ya san kayan shi. Saboda haka a barbar kayan shi ko?
Kawai ba.
Eh, a barbar kayan shi sosai kuwa, a bar mai Qur'ani kayan shi. Eh, ka riƙe Qur'anin ka da tajwidin duk ka sani, ba laifi ba ne kuma ka je ka karanta dan ka kure ilimin masu rubutu, kamar da shi Ibrahim ya ce muna leƙa littafai don mu ga ilimin kowa, amma mu Qur'ani ya ishe mun ji shi Ibrahim. Allah ya ba mu albarkacin su. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.